Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In dai ka taɓa buɗe Gmail, to ka saurara, wannan bidiyon naka ne, domin zai amfane ka sosai kuma zai amfani 'yan uwa. In matsalan kai bai shafe ka ba, sai ka yi amfani da daman ka ka sanar da su. Based on matsaloli da 'yan uwa da abokan arziki suke yawan samu na private akan abin da ya shafi Google account ɗinsu, ko kuma wani zaka gana Telegram yana mining, ko kuma ya ajiye important information ɗinsa akan Gmail, ya zo daga ya canza waya ko kuma ya manta password ko na abu ya faru, a yayin duniya ya dawo da Gmail ɗin shi gagara. So problem da ake faruwa shine yanzu yawanci Gmail zaka buɗe Gmail ne ba tare da sun buƙaci verification na number waya ba. Wannan matsalar da suka sun update ne suka yi saboda sauƙin abu kuma, amma aka duba ta wani mahanga kuma matsala ne babba suka jaza, wanda a sanadiyar haka dole sai an yi ma mutum bayani yadda zai je Google dashboard ɗinsa ya adding up number wayansa, ta yadda ko da a ce an samu wani technical issue ko security issue sun locking up account ɗin, ko kuma mutum ya samu matsala na manta password ɗin shi, zai iya dawo da shi. So idan mutum bai wannan gyaran ba, in dai har fa aka samu wani matsala ko suna zargin account ɗin suka kulle shi, ko kuma ya zamanto ya manta password ɗin shi, to fa sai dai ja Allah isa. Komin important abin da yake cikin Gmail ɗinsa, ko kuma ya buɗe Telegram ya haɗa da Gmail ɗin shi, ko kuma ya ajiye wasu number one shi ko documents ɗinsa, su ya rasa su kenan, sai dai ja Allah isa.
So yadda za ka gane cewa Gmail ɗinka baya is not at risk, sai ka shiga Gmail ɗinka. Ka shiga Gmail, kan Gmail ɗinka, sai ka taɓa kan icon ɗinka can sama nan ta hannun dama. Ko da baka da icon, za ka ga ɗan alamun wurin ko alamun avatar dai na buɗe a wurin, sai mutum ya danna wurin. So idan ya danna wurin, so idan ya buɗe maka, ka danna wannan icon ya buɗe maka. Na ɓoye waɗannan abubuwan ne for security purpose. Ko za ka yi ma za ka yi wani bidiyo, kar ka riƙa bari ana kallon a waɗannan ɗinka. So if possible, wannan ɗin ma dai ko na bar su ne. Sai ka shiga nan wurin wannan Google account da aka rubuta Google account. Kana danna shi, Google account zai buɗe maka. Inda ya buɗe maka, sai ka yi scrolling. Kana ɗan jan shi sama, za ka ga bayanai, ga inda aka rubuta personal info, data something, security, people and sharing. So nan personal info za ka shiga, wannan personal info shi mutum zai danna. So idan ka shiga personal info, za ka ga bayananka haka. Ka shiga a shi. So personal info za ka iya canza in date of birth ne ma kai mistake kusa daidai ba, za ka gyara da duk bayanai. So wannan email ɗin, za ka ga email ɗinka wurin, za ka iya shiga ka adding recovery email. In kana da wani email daban wanda in case ka manta na wancan, za ka yi amfani da ɗayan ka dawo da shi. Ko kuma in ya zamanto akwai email ɗin wani abokinka wanda ka aminta da shi sosai, wanda za ka iya bashi sa shi, saboda in case wuri yayi wuri ka gagara recovery email ɗinka, sai ka using nashi email ɗin da su tura ma OTP ta nashi ka samu ka gyara. Sai nan wurin number waya, in ka ga empty, to ka tabbatar account ɗinka Allah da ya cece ka. Idan ka ga empty, so za ka shiga ƙara number waya. Dalilin da yasa yawanci mutane yanzu ana email sun grow up da sun ba da dama ana iya creating account kawai na Gmail ba number waya, sharp sharp kawai ka creating a wuce wurin. So wannan rashin sa number waya ɗin na shi yake jawo da yawa in kai missing account ɗinka, to dai ka ji Allah ya isa. Kai dai account kan ka rasa shi, ko mutuwa za ka yi ba za ka dawo da shi. So in ka ga wannan bidiyo ya amfani sosai, ka follow channel ɗin domin muna da update masu amfani sosai. Ka follow shafin mu a Facebook kake kallo, kuma TikTok ne shi ma ka follow account ɗinmu, ka kuma sharing bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.